Sojojin Nijar na son ƙara ƙulla alaƙa da sojojin Tarayyar Turai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sojojin Nijar na son ƙulla yarjejeniya da sojojin Turai. Bayan da suka buƙaci ficewar sojojin Faransa 1,500 daga jamhuriyar Nijar, sabbin mahukuntan birnin Yamai da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar 29 ga watan Yuli da ya gabata sun bayyana aniyar sake tattaunawar yarjejeniyar sojojin tare da ƙasashen da suka jibge dakarunsu a ƙasar. Abin da ke nufin cewar har yanzu ba su rufe ƙofar tattaunawar kasancewar dakarun ƙetare a ƙasar ba. A cikin wata wasiƙa da ofis ɗin harkokin wajen Nijar ya aika wa jami'an diflomasiyyar ƙasashen ƙetare, ƙasar ta bayyana aniyar sake duba yarjejeniyar sojojin da ta ƙulla a baya da amincewar hulɗa tsakanin da sojojin yanzu haka, sai dai ba a zayyana sunayen ƙasashen da ke da sojojin ba. Ƙasashen Amurka da Jamus sun bayyana fatan ganin an bar su su ci gaba da barin sojojinsu a ƙasar, inda Amurka ke da sojoji 1,300 yayin da Jamus ke da sojoji 100. A makon da ya gabata, ministan tsaron ƙasar Jamus da ya ziyarci jamhuriyar Nijar ya bayyana fatan ganin mahukuntan mulkin sojin na Nijar sun bar sojojin ƙasar guda 100 da ke da sansani a Taliya da ke cikin jihar Tawa domin ci gaba da horar da sojojin Nijar. Ƙasashen Belgium da Italiya da sauran ƙasashen Turai su ma na da sojoji a jamhuriyar Nijar ƙarƙashin shirin EUCAP Sahel da Ƙungiyar Tarayyar Turai. A cewar ma'aikatar wajen ƙasar ta Nijar, za ta sake miƙa wa waɗannan ƙasashe wata sabuwar yarjejeniya da za ta tafi a kan wata sabuwar turba hulɗar ƙasa da ƙasa. Tun bayan zuwan sojoji kan karagar mulkin Nijar ƙarƙashin majalisar CNSP, sabbin mahukuntan ke cike da fatan ganin sun tabbatar da sake dawowar cikakken 'yanci da ƙasar ke da shi tare da kare muradun ƙasar Nijar. Tuni dai 'yan Nijar suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da waɗannan sojoji da na babu gaira babu dalili, wanda ba su san dalilin da ya sa ma aka kawo su ƙasar Nijar ba. Wasu na zargin cewa ana haɗa baki da su ne wajen kwashe ma'adanan ƙasar Nijar, wasu kuma ana haɗa baki da su ne domin tada zaune tsaye a cikin harkar tsaron ƙasar. Koma dai menene dai, an yi wannan yarjejeniya ne ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Bazoum da shugaba Mahamadou Issoufou wanda suka gabata, na cewar kamar yadda dimokuraɗiyya take ba da damar kawo 'yancin waɗansu sojoji da suka fake da cewar suna horar da sojojin ƙasar Nijar ne. Mutane na tofa albarkacin bakinsu dangane da waɗannan sojoji na Tarayyar Turai wanda aka zo aka jibge su a ƙasar Nijar. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a kodayaushe a wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da tura bidiyoyinmu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki domin wanda bai san labaranmu ba ya sani. Mun.